Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Plateau ta zaɓi Nanlong Daniel a matsayin shugaban majalisar. Hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya ta ce ta kammala kwaso dukkanin alhazan Najeriya daga ƙasa mai tsarki. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta tabbatar da kama wani mutum ɗauke da jabun kuɗaɗe a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Laraba, 7 ga watan Almuharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyarsa ta APC mai mulkin ƙasa, tare da ayyana jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar da ya zaɓa. Malami ya bayyana hakan ne a yau Laraba a cikin wata sanarwa da ya fitar. Tsohon ministan ya ƙara da cewa ya ɗauki matakin ficewa daga APC ne don ganin ya bayar da tashi gudunmawa wajen ceto Najeriya daga halin durƙushewa. A cewarsa, bayan yin zuzzurfan nazari, ya koma jam'iyyar ta ADC don ganin sun kawo wa Najeriya sauyi a zaɓen 2027 mai zuwa. Malami ya ƙara da cewa jam'iyyar ADC jam'iyyar haɗaka ce ta masu kishin ƙasa waɗanda suka amince da ita domin ganin sun ceto Najeriya daga halin ƙunci da take ciki. Kazalika Malami ya ce a ƙarƙashin mulkin APC tattalin arzikin ƙasa ya samu naƙasu da koma baya a ƙasa. Yana mai cewa hakan ne ya sanya ya ɗauki matakin komawa jam'iyyar ta ADC da ke da adalci, ƙwarewa da aniyar farfaɗo da Najeriya. Ya ce ADC za ta yi nasara a yayin zaɓe na 2027 mai zuwa. A nan ma tsohon shugaban majalisar dattawa a Najeriya, Sanata David Mark, ya fice daga wato ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyarsa ta PDP. Sanatan, wanda ya aike da wasiƙar ficewar daga jam'iyyar, ya ce ya fita ne sakamakon rikicin cikin gida da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Rikicin shugabanci ne dai ya dabaibaye jam'iyyar wanda suka shafe shekaru a cikinsa. Sanata David Mark, wanda ɗan asalin jihar Benue ne, ya zama shugaban tawagar ƙawancen siyasa da ake zargi za su ɗauko jam'iyyar ADC. Sanata Mark ya aike da wasiƙar ficewa daga jam'iyyar ga shugaban jam'iyyar na mazaɓarsa ta Otukpo a jihar ta Benue. A jiya Talata wasu jigajigai na jam'iyyar PDP suka gudanar da taro a Abuja, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya halarta. Haka kuma akwai gwamnan jihar Bauchi wato haka kuma akwai gwamnan jihar Bauchi wato haka kuma akwai tsohon gwamnan jihar Cross River da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. A dai jam'iyyar ta ADC, tsohon gwamnan jihar Osun wato Osun Rauf Aregbesola ya zama sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa na riƙo. Aregbesola dai shine tsohon ministan harkokin cikin gida a lokacin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ƙarƙashin jam'iyyar APC. Tawagar 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban ne suka zaɓi ɗauko jam'iyyar domin karawa da shugaban Najeriya Bola Tinubu. Aregbesola ya amince da riƙon muƙamin sakataren jam'iyyar da aka bashi. Sannan ya nemi haɗin kan wato jama'ar ciki musamman 'yan tafiyar su da su bashi haɗin kai wajen kaiwa gaci. Tawagar 'yan siyasar dai ta zaɓi ƙarawa wato karawa. Tawagar 'yan siyasar dai ta zaɓi karawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu a zaɓen 2027 da ke tafe, don ganin sun karɓe jagorancin shugabancin ƙasar daga hannunsa. Ko da dai a ɓangaren gwamnatin tarayya sun ce ba za su ji wato ba sa jin ko ɗar dangane da haɗakar da 'yan siyasar ke shirin yi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar alhazai a Najeriya ta kammala dawo da alhazan ƙasar baki ɗaya. An dawo da alhazan baki wato bayan kammala aikin hajjin bana na shekarar 2025. Mai magana da yawun hukumar, Fatima Sanda Usara, ce ta tabbatar da hakan a yau a Abuja. Ta ce jirgin na ƙarshe da ya kwaso alhazan jihar Kaduna su 87 ya sauka a yau da ƙarfe 10:30 na safe. Shugaban hukumar, Abdullahi Sale Usman, ya bayyana jin daɗinsa kan yadda aikin na bana ya gudana. A cewarsa an kammala aikin a cikin nasara. Sannan ya buƙaci alhazan da su dawo da wato da suka dawo da su gaba da sanya Najeriya a cikin addu'a kan ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. Haka kuma hukumar ta NAHCON za ta ci gaba da ƙara ƙaimi wajen ganin ta samar da abubuwa na ci gaba, musamman a yayin aikin hajji na gaba. Majalisar Dokokin Jihar Plateau ta zaɓi sabon shugaban majalisar. Majalisar ta zaɓi Nanlong Daniel mai wakiltar mazaɓar Mikan a jam'iyyar APC a matsayin shugaban majalisar bayan yin murabus ɗin shugaban majalisar Gabriel Daniel wato D1. Majalisar ta zaɓi Daniel ne a yau Laraba a wani zaman gaggawa da ta gudanar a gidan wato a tsohon gidan gwamnatin jihar. A yayin zaɓen dukkan 'yan majalisar 24 ne suka goyi bayan zaɓensa a matsayin shugaban majalisar. Mataimakin shugaban majalisar, Honorable Gota Ajon, ne ya jagoranci zaman da kuma sake sabon naɗin. An dai zaɓi sabon shugaban majalisar ne bayan wata ganawar sirri da gwamnan jihar Caleb Mutfwang da tsohon shugaban majalisar Gabriel Diwan da sauran 'yan majalisar don ganin an kawo ƙarshen rikicin shugabanci a cikin majalisar. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta tabbatar da kama wani matashi da ake zargi da amfani da jabun kuɗaɗe a ƙauyen Kundi da ke jihar.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Buhari Abdullahi ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Kakakin ya ce matashin mai shekaru 35 an kama shi ne tun a ranar 28 ga watan Yunin da muka yi bankwana da shi, inda ya ce kuɗaɗen na wani mutum ne. Sanarwar ta bayyana cewa wanda aka kama an same shi ne ɗauke da dalar Amurka 1,000 da ta kasance ta bogi, inda ta kai aƙalla naira miliyan ɗari da dubu wato 1,500,000 tare kuma da naira 10,000 a kayansa. Kakakin ya ce wanda ake zargi a halin yanzu yana hannun jami'an su suna ci gaba da gudanar da bincike a kansa kafin ɗaukar mataki na gaba da kuma gano wanda ya bashi kuɗaɗen. Masu kallon mu duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad tare nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.